Dangin miji kalma ce da kan sa matan aure da yawa jin faɗuwar gaba saboda ƙalubalen da suke fuskanta tsakaninsu da dangin mijin, musamman ma ƙannen miji mata. Ni kuwa na ce bara na kawo muku dalilan da ke sa dangin miji ke bada matsala a cikin aure. Sunana Amina Sabo Garba Fage, Premium News. Abubuwan da kan janyo takun saƙa tsakanin dangin miji da matar ɗan uwansu sun haɗa da rashin bada kulawa ga mahaifiyar miji, wanda hakan yakan sa ‘'yan uwansa musamman mata su tsani wannan matar kuma su tsangwame ta. Sai kuma tsallake zaɓin dangi. Wasu mazan sukan tsallake aure daga danginsu domin su samu matar da suke ganin ta yi daidai da ra'ayinsu domin su yi rayuwar aure, wanda hakan yakan jawo wa matar tsana, musamman idan ya kawo ta cikin dangin. Tsananin soyayyar miji ga matarsa. Yawan nuna wa mace soyayya da kulawa a gaban dangi sukan sa wasu matan su shiga halin ha'ula'i a hannun dangin mazajensu, inda har wasu sukan ce wance ta mallake mana ɗan uwa. Haihuwa. Yawan haihuwa na sa wasu dangin mijin su tsani matar ɗan uwansu domin suna ta'allaka haihuwar tata da cewar ta zo ta tara ‘'ya'ya ne domin ta mallake wani kaso mai tsoka daga cikin dukiyarsa bayan ransa. Kishi. Wasu dangin mijin sukan ji suna kishi da matar ɗan uwansu ba tattare da ta taka ko ta zubar musu ba, wanda hakan ke rura wutar gaba tsakaninsu. Almubazzaranci da dukiyar miji ko kuma nuna isa da mata ke yi yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke taka muhimmiyar rawa wurin kawo gabar tsakanin dangin miji da kuma matar ɗan uwansu. Haka ku kuma maza, yawan kushe matanku da kuke da yawan kai ƙararta ga danginku yakan janyo mata tsana daga gurin dangin naku. Domin kuwa har kuna iya shiryawa ma ko ku sasanta bayan kun samu matsala ba tattare da waɗanda ka kai wa ƙara a kanta sun manta da abin da ya faru ba. Ku gaya mana wane hanyoyi mata ya kamata su bi domin samun zaman lafiya tsakaninsu da dangin mijinsu. Ku bayyana mana a comment section.